Akwai abubuwa da yawa yau.
Alhamdulillah.
Na farko, wato masu ƙaryar sunna da kullum magana su sai su ce hadisin manzon Allah. To bari ku ji magana. Duk mutumin da ya ƙaryata hadisan Annabi Muhammad, to wannan mutumin a duniya kafiri ne.
Gaskiya ne wannan.
Ƙaryata hadisan manzon Allah kafirci ne. To amma inda gizo ke saƙa, ina ake samun hadisan manzon Allah?
Haka ne.
Hadisan manzon Allah suna cikin Alƙur'ani. Wa ƙalar rasulu ya rabbi inna qaumi yattakhazu hazal qur'ana mahjura.
Tabbas. Sha.
Wannan hadisi ne na Annabi. Wa ƙalar rasulu, Annabi ya ce, kuma ga ya cikin Qur'ani.
Gare ku.
Kai, bayan maganganu na manzon Allah duk ga sunan cikin Qur'ani, hatta sauran annabawa ma suna da hadisansu. Akwai ƙala Nuhun rabbi, akwai ƙala Musa, akwai ƙala Ibrahimu, duk ga yanan cikin Qur'ani.
Akwai.
Kenan ƙaryata hadisan manzon Allah kafirci ne. Ina ake ganin hadisan manzon Allah? Ga su cikin Qur'ani. Dan wa ƙalar rasulu, Annabi Muhammad ya ce.
Ƙwarai ko.
Yanzu wannan kana buƙatar sai ka biyo wata ruwaya ko a ce da ibi ne? Wa ƙalar rasulu, Annabi ya ce, ga ya cikin Qur'ani. Saboda haka maganganun Annabi Muhammad suna cikin Qur'ani, Allah ya yi hikayar su. Hatta maganganun su Musa, su Ibrahima, duk suna cikin Alƙur'ani. Inda matsala take shine ka ɗauko Bukhari da Muslim ka ce man magana Annabi ce.
Gaskiya ne.
Yanzu muka yi tambaya muka ce duk duniya kowa ya yadda sadda aka yi Bukhari da Muslim sahabbai kaf sun kare, kuma duk cikin sahabbai babu wanda ya taɓa rubuta wani littafi. Kenan ba inda ake samun littafi sai hannun manzo. Shi kuma manzo in ya karantar da al'umma ya gama, ba a ba su su kuma izini su yi nasu ba. In suka yi nasu sun ba kansu annabta ne fa.
Haka yake.
Saboda haka littafi manzo ne ke zuwa da shi. Fala'allaka baqi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hazal hadisi asafan.
Illam hadha
Kenan hazal hadis, hazal qur'an, wannan qur'ani shi Allah ya raɗa mai suna hadisi, kuma shi ya raɗa mai suna qur'ani.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Wannan qadiyya kenan. To mu tai Kano.
Na'am.
Yanzu baka da iko, masu ƙarya suna sun hana, baka da ikon yaba manzon Allah, ka faɗi wata darajar shi ko wata ƙima shi, baka da wannan iko. Yan ƙarya suna sun hana, amma su suna da ikon muzanta shi.
Hannan gaskiya ne.
Eh, suna da ikon cin mutuncin shi, amma kai kuma baka da ikon yaba shi. Duk wani abu da ka kawo na yaba shi sai su ce wannan abun ƙarya ne. Amma su kuma suna da ikon su karanto abubuwa na kushe. Yanzu kwanan nan wanda ya ɗauko magana cewa an haifi manzon Allah da kwalli, an haifi manzon Allah da kaciya, abu ne wanda yana nan rubuce cikin hadisi. Amma wannan sai ya ce ƙarya ne, amma kuma ya yarda da cewa annabin ya yi fitsari a tsaye, ya yarda da magana kwarkwata, wannan duk ya inganta. Amma kuma wannan da yake yabo ne shi kuma sai ya ce bai yarda ba, kuma duk rubuce yake cikin hadisi.
To.
Ba ni a Shama'ilul Muhammadiyya da Allah. Ba ni ga a Shama'ilul Muhammadiyya, a ciki ne aka yi bayanin darajoji na manzon Allah, zancen cewa kwallin nan duk yana cikin shi.
To.
To amma shi saboda yabo ne ba su yarda da shi ba, amma kuma na kwarkwata shi kuma sun yarda. Bari mu karanta a Shama'ilul Muhammadiyya.
Alhamdulillah.
Bari mu karanta a Shama'ilul Muhammadiyya. Na farko ka je babi na 7, hadisi na 49, wato babu ma ja a fi kahali Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wato babi wanda yake magana akan kwalli. Sai aka ce annan nabiya sallallahu alaihi wasallam kanat lahu mukula. Shi manzon Allah da aka haife shi ma yana da gurbin wurin sa kwalli, yana da kwalli aka haife shi. To shine wannan hadisi kaga ba yabo ne yayi ba.
Yabo ne.
To tunda kai masoyin hadisi ne, ya aka yi wannan hadisin kace ƙarya ne saboda yabo ne, amma kuma na fitsarin tsaye shi kuma kace ya inganta? Masu ƙarya sunna tambaya ce. Duk wani abu na yabo sai ku ce bai inganta ba, amma kuma da na aibu ya zo sai ku ce a'a, wannan abun shi ai ya inganta. Alaramma, bari ka ji.
Na'am.
Bari ka ji bawan Allah nan don Allah. Yau ai kun san akwai tone-tone.
Gaskiya ne.
Akwai tone-tone.
Amin.
Bismillah.
An haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza. To yanzu ka je ka gani ƴaƴan tumakai ma ana haifar su da kwalli. Wallahi ka tambayi likitoci unguwar ma asibiti, in dai tattarewar gaban ɗa namiji ne wanda shi ake cewa kaciya, ka je ka ga ƴaƴan arna ma ana haifar su da wannan. Ya za a yi to wannan ya zama karama?
To ku gafarce ne da na sa wannan abun. Kun ji ai shi ya faɗi wannan magana ko? Hadisai ne ga yanan wanda yanzu nan ga su muka karanta ya ce ƙarya ne. To saurari ka ji kuma wani shi kuma wani hadisin wanda shi kuma ya yadda.
Annabi yakan shiga sallah da mani a jikinsa bai sani ba, kuma yana sallarsa. Aisha ta ce sai in gano, sai in zo in kankare masa ko in wanke masa, kuma yana sallarsa. Yan izala kun ce annabi yana fitsari a tsaye, ba mu muka ce ba, hadisi ne a Bukhari da Muslim. In kuma kai ma zaka zagi Buhari da Muslim din, to bismillah, ga fili ga mai doki.
To al'umma, ku duba wancan abun da yake abu ne na karama, abu ne na mu'jiza, abu ne mai kyau, sun ce ba su yadda ba. Amma shi kuma wannan tunda aibu ne ya yadda.
Ya yadda.
Yanzu don Allah sai an gaya muku waɗannan mutanen kwata-kwata ba gaskiya suke nema ba, kuma zancen su ce ƙaunan manzo Allah ce, wallahi ƙarya ne.
Wallahi gaskiya ne.
Ai ya kamata kai a matsayinka na masoyin annabi ya akai kuma yanzu Allah ma baka san wani abu ba. Yanzu zancen kaciya ɗin nan gashi nan a cikin Al-Mu'jamul Awsat na Dabarani, juz'i na 2, hadisi na wato shafi na 306, hadisi na 5460, wanda ya magana an Anasin, wato Anas bin Malik kenan, radiyallahu anhu, qal, ya ce wulidan nabi sallallahu alaihi wasallam mahtunan masruran, ya ce an haifi manzo Allah da kaciya. To shi Anas shi ya ruwaito hadisin kaciya, suka ce shi wannan hadisin ƙarya ne. Amma kuma Anas ɗin nan shi ya ruwaito cewa mahaifin annabi na wuta, shi kuma sun yadda. Kuma duk mutum ɗaya ne, Anas ne duka. Anas shi ya ruwaito hadisin cewa an haifi manzo Allah da kaciya, sun ce ƙarya ne. Amma kuma Anas ɗin nan shi ya ruwaito, shi aka ce ya kawo hadisin da aka ce mahaifin manzo Allah na wuta, shi kuma sun yadda. Wai masu ƙarya suna ya aka kuke irin wannan abun?
Wallahi ta ƙara walwala.
Eh? Kuma ya kamata mutanen Kano in za a yi mai tambaya, a yi tambaya irin wadda suka yi ma wancan malamin da ya gabata. Ai yanzu ga hadisan nan mun karanta. Cikin wannan hadisan akwai tumaki, ‘'ya'yan tumaki, akwai magana ‘'ya'yan arna.
A'a.
To ya kamata a hadisan da ya ce su ne ya zo karyatawa, to a yi mashi tambaya a ce to yanzu ina sunan tumaki yake cikin hadisan, ina kuma sunan 'ya'yan arna? Saboda irin tambayar da suka yi ma wancan malamin kenan ai.
Gaskiya ne.
Eh? Ba wai zancen hadisi ya inganta ko bai inganta ba, kwata kwata ba wannan magana ce za a yi ba. Ba magana wai hadisin ya inganta ko bai inganta ba, a'a, ƴaƴan tumaki da ka kawo, ana maganar manzon Allah ka kawo ƴaƴan tumaki, da kuma ana cikin maganar manzon Allah ka kawo ƴaƴan arna. Ya aka kai wannan misalin, ana misalin manzon Allah sai ka kawo ƴaƴan tumaki ciki? Ya kamata wannan abin zaka nuna cikin hadisin.
Gaskiya ne.
Irin ba ai kun ce haka dama ake muƙabala, haka kuke yin ta nan wadda kuka yi a baya.
Ƙwarai ko.
Hmm? Kai, Allah shi kare mu.
Amin.
Kuma duk waɗanda suke kumfar baki a wancan lokacin, yanzu kuma su suke kumfar baki ta kariya. Eh? Duk wani abu na aibu ku kun yarda, sai ku tabbatar da abu in dai aibu ne, kun san ya za ku. Yanzu wannan littafi na Ashama'ilul Muhammadiyya, duk hadisan da ke ciki nan ake magana karamomi na manzo Allah, to da ka karanta wannan za su ce ƙarya ne.
Kuma.
Eh, da ka kawo kuma na zancen kwarkwata ko na ba, sai su ce to wannan ya inganta. Eh? Alaramma.
Alhaji.
Sannan kuma wato zan ba da sanarwa waɗanda suke magana akan maganan muƙabala, cewa su ba za su yi muƙabala da Yahaya Masussuka ta intanet ba, ba su so a yi ta kan idon duniya ta intanet, sun yi so a zanna gaba da gaba. To na farko na ansa maku muƙabalar gaba da gaba, tambaya ɗaya ce gare ni, ita kawai nake so ku ansa mani.
Gaskiya ne.
Ga tambaye, ga tambaye.
Ba zai taɓa yiwa ba. Ya kamata mu ɗauki mataki. Ku yi tanadi, ku yi tanadi na bindiga da hujja. Mun yanki alwashi da izinin Allah da taimakon Allah sai mun ga bayan waɗannan mutane.
To na yadda wannan muƙabala na ansa ta gaba da gaba da kuka ce za mu yi, amma tambayar da zan yi da kuka ce a yi tanadi na bindiga da hujja, to na san abin da za a yi da hujja, ita budawa za a yi karanta. To ku gaya mana ita kuma bindiga me za a yi da ita wurin muƙabale?
Gaskiya ne.
E, kawai ni wannan tambayar ita kaɗai za a ansa mani. Na yadda za mu haɗu gaba da gaba a yi muƙabala ta gaba da gaba, ba ta intanet ba, kamar yadda kuka ce ba ku so a yi ta intanet, kun yi son ta gaba da gaba. To amma na ji kun ce a yi tanadi na bindiga da hujja, to ita hujja na san abin da za a yi da ita, karantawa ne. To bindiga wadda za ku zo da ita, ita kuma me za a yi da ita? A yi man bayani, in na ji na gamsu sai mu haɗu. Kawai ni wannan abin shi kaɗai nake tambaya kan shi.
Gaskiya ne.
Da an gaya mani me za a yi da wannan bindigai, bari ku ƙara ji da sosai, kowa ya ji abin da suka ce.
Ba zai taɓa yiwa ba. Ya kamata mu ɗauki mataki.
Ku yi tanadi, ku yi tanadi na bindiga da hujja. Mun yanki alwashi da izinin Allah da taimakon Allah sai mun ga bayan waɗannan mutane.
To mutum ne ya tabbatar ya ce sai ya ga bayanka, sannan kuma ya ce a yi tanadi na bindiga da hujja. Ni dai na san abin da ake yi da hujja, budawa ake a karanta. Bindiga dai da kuka ce sai mun haɗu gaba da gaba, na amsa muku muƙabala gaba da gaba. Amma wannan bindiga da kuka yi magana, ku gaya min in an zo muƙabala na me za ku yi da ita? Hujja dai magana ce ta a karanta, amma bindigan nan ku gaya mani me za ku yi da ita. In na ji na gamsu, kaga na gaba matsala, sai a haɗu.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane.
Ƙwarai kuwa.
Ina fata an gane. To Alaramma, har yanzu mu yi gaba kaɗan. Na farko a duniya da na ce maku duk duniya in kuna neman munafuki, aka ce ma mai ƙarya suna daga shi ta ƙare.
Ƙwarai ko.
Idan kowa bai yadda da wannan magana ba, yau dole sai ka yadda, kuma ko baka yadda ba sai ka gamsu, sai dai ka ƙi Allah ka take sani. Bari in sa maka ɗaya ka ji. Na farko, wannan ƙadiyya da ta faru Kano wanda aka ce ya yi ɓatanci ga manzon Allah, masu ƙarya suna sai suke kiran wani malami da yake kusa da gwamna, sai suke gaya mashi lallai ya ankarar da gwamnan Kano cewa kar ya yadda ya shiga cikin rikicin addini. Bari ku ji magana. Muna tare?
An haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli.
Na farko daga cikin abin da suke magana cewa kul kar ya yadda.
Gwamnan Kano.
Eh, bari ku ji.
Ina kira da babban murya zuwa gare ka a matsayinka na makusancin gwamnan jihar Kano, a matsayinka kuma na wanda muke da kusanci da kai ta fuskar aƙida. Aƙidar Malam Lawan Triumph ita ce aƙidar ka, aƙidar ka ita ce aƙidar Malam Lawan Triumph. To muna kira gare ka Sheikh, ka ankarar da mai girma gwamna kar ya shiga rikicin addini.
To kun ji ai yanzu masu ƙarya suna je suka ce an karar da mai girma gwamna kai ya dai shiga rikicin addini ko a Kano ko? To in kuma an dawo kan Yahaya Masussuka fa ya abin yake, so shiga ko kaso shiga? Bari mu ji.
Kakkaf mu fito mu faɗa, zaɓe ba za mu yi shi ba. Ba wani gwamna da za mu zaɓa, ba wani shugaban ƙasa da za mu zaɓa idan ba a tsaya an turke Masussuka ya kawo dalilansa ba.
A'a. Can an ce kada gwamna ya sake ya shiga rikicin addini, nan kuma an ce lalle gwamna ya zo ya shiga rikicin addini ne ya maganin Masussuka. Kai masu ƙarya sunna, duniya ka taɓa ganin munafiki kamar mai ƙarya sunna?
Babu, babu.
Kai sai na haɗa abin nan kun ƙara ganewa. Shi abin da suka ce fa can a Kano ne suke cewa kul kada mai girma gwamna ya sake ya shiga cikin rikicin addini. Don Allah ku saurara ku ji. Suka ce kul kai ya sake ya shiga cikin rikicin addini, wan kul gashi. Can suka yi kul mai girma gwamna kakka sake ka shiga rikicin addini.
Ina kira da babban murya zuwa gare ka a matsayinka na makusancin gwamnan jihar Kano, a matsayinka kuma na wanda muke da kusanci da kai ta fuskar aƙida. Aƙidar Malam Lawan Triumph ita ce aƙidar ka, aƙidar ka ita ce aƙidar Malam Lawan Triumph. To muna kira gare ka Sheikh, ka ankarar da mai girma gwamna kar ya shiga rikicin addini.
To ba a shiga. To bari mu je an zo ɓangaren Yahaya Masussuka shi kuma a shiga ko ka a shiga.
Kakkaf mu fito mu faɗa, zaɓe ba za mu yi shi ba. Ba wani gwamna da za mu zaɓa, ba wani shugaban ƙasa da za mu zaɓa idan ba a tsaya an turke Masussuka ya kawo dalilansa ba.
Kai. Ina tabbatar maka duk ƙasar da aka samu irin wannan guba ta masu ƙarya sunna, wannan ƙasa ta shiga matsala.
Wannan gaskiya ne.
In kana neman waɗanda suka kashe arewa murus, wallahi azimi su ne masu ƙarya sunna.
Ƙwarai kuwa. Wallahi gaskiya ne.
Su ne gaba ɗaya yanzu hatta da gwamnonin a basu ma su yi aikin da ke gabansu. Yanzu an maida su kwata-kwata rikice-rikicen addini ne, yau su kawo buƙata kaza, idan ba su kawo rikici ba kuma sun zo maula.
Haka yake.
Kowane lokaci cikin wannan abun suke.
Ƙwarai kuwa.
Kuma abu ɗaya suka yi suka ribaci jama'a shine aka yi zaton mutanen kirki ne, duk jama'a sai suka taru wurin su a matsayin sun je su yi addini, ashe dukka ba mutanen kirki ba ne. Yanzu magana da ake ciki, abin da ya rage al'umma mu an karar da su su gane mutanen munafukai ne, kowa ya kama gaban shi, wanda zai yi addini ya je ya bi Allah ba tare da ka hada da su ba, don duk wanda ya je wurin su, su cuwacuwa su suke yi, kai kuma kana tsammanin harka addini suke yi.
Ƙwarai ko.
Tunda wanda bai kunya ƙarya zai zo ya yi ƙarya ƙiri-ƙiri ya kuma gwada ƙin Allah. Yanzu ji abin da suke cewa fa, Mai girma gwamna kai ya shiga rikicin addini a Kano, amma kuma a Katsina fa ya zo ya kawo musu haya masu saka su turke shi su kamre shi.
Ƙwarai ko.
Eh?
Haka yake.
Allah shi kare mu.
Amin.
Allah shi kare mu.
Amin.
Saboda ga Allah ma bari mu gangara wurin masu kiran waya. Barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana daga ina?
Kana magana da Zaharuddin Mahmud daga nan Daura.
To Malam Zaharaddin, kana lafiya?
Lafiya kalau wallahi, karma kallahu, ya gida, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, da godiya.
To ritaya dai dole.
A ritaya dole ne ai.
Duk wanda ya zo taɓa wannan shafin to sai ya ji wuta ta ko ina.
Wallahi gaskiya ne, gaskiya ne.
Ƙwarai ko.
Ko malam, dole kai wannan zamanin dole su ma hasada.
Haka ne, haka ne.
Saboda ai duk wani abu da baiwa da Allah yake tattarawa bawa, bakin gwargwado Allah ya maka su.
Gaskiya ne, alhamdulillah, sai godiya.
Kuma yanzu da an juya bayan ka, duk wanda ya ga studio ɗinka yana ganin wannan riga Ka'aba, to ita ma fa wannan sabon bakin ciki ne suke ji.
Haka ne, ita ma wata ritaya ce mai zaman kanta.
Ta kirki ma kuwa, to ai ba su da ita ai.
Haka ne, ba su da ita, Allah bai masu wannan baiwar ba.
Kuma sun ce suna cewa mutane wanda suka riƙe Qur'ani ba musulmai ba, to kuma gashi kai an ɗauko rigar Ka'aba an baka, su wannan ba samu wannan gatan ba, kaga dole ama hasara a nan ba.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne, dole ne, dole ne, dole ne.
Kuma sannan yau kiran da kake yi ya ratsa duk duniya, ba mutane ba har da suna saurara wannan kira da kake yau.
Haka yake, ko shakka babu.
Gaskiya ne. Ƙwarai ko.
To kaga ai dole dole a sa hasada akan abin yadda ya kamata.
Wallahi gaskiya ne, gaskiya ne.
Kuma wannan taki ne suke tsara ma malam.
Eh, taki ne, taki ne, haka yake.
Taki ne.
Muna fatan yadda Allah ya ba Qur'ani kariya, Allah ya baka kariya har ƙarshen rayuwa.
Amin.
Amin, amin, amin.
Allah kuma ya ji kan tsofaffi.
Amin, muna godiya, muna godiya.
Allah ya ƙaro kuɗi masu yawa masu albarka wanda ba sa jin zara.
Amin.
Amin, amin, muna godiya.
Ya kawo jiragen sama da awa ya zamanto jirgin sama naka kake hawa duk inda kake so a faɗin duniya in ya so su mutu.
Allah ya tabbatar, Allah ya tabbatar albarkacin Qur'ani insha Allah.
Tunda yanzu dai kana kallo duk yadda suke, duk irin yanayin tsattsiga ka da Qur'ani, irin yanayin masifa da za ta faɗa ma.
Ya sosai, haka yake.
Haka yake.
Yanayin bala'in da kai idan da a wannan ka kunno mata wuta, adadin wutar da ka kunno adadin abin da zai same ka kenan.
Yawwa. To gashi nan ai suna gani da yanzu.
Eh, suna gani sosai sosai.
Ya kamata ya zame musu aya su ɗau ya zama izina a tattare da su.
In suna da hankali, haka ne.
In wannan haka yake, in suna da hankali.
Ƙwarai ko, wannan gaskiya ne.
Gashi nan yanzu mutum yau ya fito ya sha iska ta gagare saboda taɓa Alƙur'ani.
Sosai kuwa, sosai.
Dan haka da Alƙur'ani da Annabi Muhammad, duk wanda yake zai taɓa su, billahi alazim la ilaha illa huwa, sai ya kunyata bayan ƙasar nan kowaye shi.
Ai haka abun yake. Ai duk wanda ya taba annabi ko Qur'ani to wannan ya gama yawo.
Kuma wanda ya zo yau, in mutum ya zo yau ya yi batanci ga Annabi, zaka bashi kariya, to zaka ji ranar gobe kiyama gaban Allah sai ka ba da wata kariya ma.
Haka ne, haka ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Ƙwarai ko.
Inda ai ba sa jin kunya Allah, ba sa jin ta mutane.
Gaskiya. Wannan ya nuna haka.
Nan aka yi bawon Allah da ya zo ke korewa Annabi wannan kazantar, amma suka sa ido, suka rufe ido, suka sa hasada. Suka ce wai a tafau yana tabbatarwa ne saboda tsabar rashin adalci na wannan malama.
Haka ne, haka ne, haka ne.
To kuma yanzu gashi ta faru akan nasu, sun sa idan su bula su da ba mutanen arziki ba ne, yan tasha ne.
Ai abu ɗaya yanzu muke jira, abu ɗaya muke jira dai cikin hadisan da ya ce kore su ya zo yi.
Sun zo.
Abin da ake jira yanzu a ga maganar tumakin nan cikin hadisan, a ga kuma waɗannan arnan duk cikin hadisan da ya faɗa a
Haka.
Ƙwarai ko.
bakin shi, tunda a bakin shi ya kawo wannan, to a buɗe hadisin a ga akwai abin ko babu.
Gaske. Kuma yanzu ma
Kaga duk duniya za ta ga babu.
wannan shine magana kuma
Gaskiya ne.
To irin abin da suka yi wancan bawan Allah kenan.
ni yanzu malam son ai ga lambar waya nan kana kira ana abu online.
Ci gaba.
Ga lambar waya nan, kamar yanzu yanda muka kira duniya take kira, duk wanda yake jayayya shi ma yanzu ya kira duk mai cewa wai babu yadda za ka je ka haɗu da ƴan ta'adda, mutane ba mutanen arziki ba.
Eh, ai ga tambaya nan mun yi, ai tambaya ɗaya ce yanzu, mun san abin da za a yi da hujja.
Suna zuwa suna wannan.
Buɗawa za a karanta yanzu, abin da ya rage su mana bayani ita kuma bindiga in sun zo mene ne za su yi da ita.
Yawwa.
Gaskiya ne.
To kuma malam, sannan wannan hadisai da ka ya ce wancan guda 100.
Eh.
Wannan 10 da ka maido su, su ma 100 a maido su gaskiya, sai sun ba da ansa a kansu.
Sai to su ba da ta goman daga nan ya maido ɗarin.
Ba duka a haɗe musu, in mutuwa ma za su mutu.
Ba sauƙi dan uwa.
To ai ba sa ganin, tunda ba sa ganin kima Annabi, duk abin da za a musu malam kawai a musu, ba ma ganin kima duk wanda ya baya ganin kima Annabi, wallahi ba ma ganin darajar sa.
Ai tausayi da ɗan tausayawa muka yi, muka ce bari mu ba da su gama goman nan, sannan kuma daga ba a kawo ɗarin.
Ai malam, ba tausayi. Yadda ba su tausayawa wancan malamin suka kamar shari ba, su ma ba wani tausayi. A fito su ba da amsa ɗaya bayan ɗaya, ba sai mutum ya zo ya kai inda kake bai je a majalisin shi ma ya ba da amsa ana sauraron shi.
To shi kenan, za mu zanna da kwamitin shura tun da yanzu haka ake abubuwa.
Saboda yawwa, kuma saboda akwai wani daga cikin su, akwai wani da cijan birgi ma da naje yana surutun wai ka a ringa sauraron Alqur'ani. Da to ai kai tunda kake da hujja, ina ka ta yaya zaka ce wani kai ya saurari wani? Kai ma baje naka, shi ma abu da ya baje nashi ko?
Ai rashin hujja ne da kaji mutum yana cewa ko kaya ne na saidawa dan uwa, wannan ya kawo, wannan ya kawo, kaji mutum yana roƙonka dan Allah kakka buɗe naka, bari sai na saida. To na tabbatar mutum ya rena nashi ne.
Gaskiya ne.
Ƙwarai kuwa.
Wallahi wannan malam haka yake.
In baka rena naka ba, ba za ka yi shakka gaban kowa ba.
To yanzu malam, tunda abu ya zama haka, kowa ya je daga inda yanzu ai kana studio ɗinka kake wannan bayanin, kowa duk duniya take ji ko? To kowa ya je ya nashi a haka, al'umma su zama alƙalai.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. To alhamdulillah dan uwa, muna maka fatan alkhairi, Allah ya ƙara nasara da taimako.
Amin.
Bismillah, da muke magana daga ina? Adrama aje mana a Shama'ilul Muhammadiyya.
To akwai wani mai tambaya.
To akwai mai tambaya ko?
Eh.
Da ya yake cewa?
Mai tambayan nan ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Peace Ambassador, barka da dare."
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da fatan ana cikin ƙoshin lafiya.
Na'am.
Wasu ayoyi ne guda biyu yake so a ƙara yi musu tsagar rama.
Na'am.
Amma suna daga cikin karatun da aka baro baya cikin hizib ɗin da muka fita.
Na'am.
Ƙarshen shi.
Na'am.
Ayoyin guda biyu ne.
Na'am.
Fala ta'jal alaihim innama na'uddu lahum adda.
Na'am.
Sai kuma laqad ahsayhum addahum adda.
Gaskiya ne. Wannan aya ta fala ta'jal alaihim, wato kakkai gaggawa a kansu, abinda Allah yake cewa zai kama su, to kakkai gaggawa, in lokaci ya kama su za a yi.
Gaskiya ne.
Inna ma na'uddu lahum adda, wato muna masu, ka san ana cewa ai uiddat, an yi jinkiri.
Ƙwarai kuwa.
Wato an yi tanadi.
Eh, haka ne.
Uiddat lil kafirina. Sai kuma muttaqina aka ce uiddat lil muttaqin, an masu tanadi ne ko? To su ma inna ma na'uddu lahum adda, ana masu tanadi ne, kamar daidai take da famahilil kafirina amhilhum ruwaida.
Gaskiya ne.
Kai masu jinkiri, yi masu jinkiri, sannu sannu abin zai same su. Saboda haka kakkai gaugawa kan abin da wai zai same su don sun karyata ka. A'a, inna ma na'uddu lahum adda, muna masu tanadi ne, tanadi kamar da aka ce uiddat lil kafirina. Ina fata an gane. Sai wace aya ce ta biyu da ya ce?
Laqad ahsayhum addahum
Wa addahum adda. Eh, laqad ahsahum, Allah ya kiyaye su, wa addahum addan, ya ƙirga su kilgawa. Daidai yake da wa kullu shay'in ahsaynahu kitaban, ko wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin.
Gaskiya ne.
Eh, Allah ya ƙirga su ƙirga, ya san ko su nawa ne, zai maganin su.
Gaskiya ne.
Eh, shine ma'anar wannan ayoyin. To alarma, muna iya zuwa gaba. Barka da shigowa. Muna jin ka. Ko mu koma wajen Alaramma? Network ɗin yana tuɗu.
Akwai matsalar network.
Alaika. To alarma, bismillah.
Akwai wani bawan Allah ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador."
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da wannan lokaci, da fatan ana cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah.
To shi ko tambaya ce dai, tambaya ta ita ce.
Na'am.
Wai su ba sa ƙarewa ne?
Na'am.
To ina jin magautan ne yake cewa ko ba sa ƙarewa ne.
Gaskiya ne.
Eh.
Eh, ai ka san abin da zai hana su kare shi ne. Ka san ba tsayawa aka yi ba. Tahowa muke yi, sai a zudda wasu, sai a yabi wasu.
Haka yake.
Ai farkon waɗanda aka ɗauko safkar da su yanzu baka ganin Ba su bane.
Ba su bane.
Saboda haka kowace izu 10 akwai al'ummarta. Idan aka zudda su, aka zo wata goma, su waɗannan an gaje da su, kuma sai a yabi wasu a tai da su. Sadda za a je wata goma, su ma waɗannan sun gaji, sai a tai da su. In kuma kai taurin rai, aka ci wata goma da kai, aka ƙara ci da kai, aka ci wata goma, to bala'in da zai faɗa maka kai kuma duk duniya ba mai sha'awar shi.
Ba ƙarami bane, gaskiya ne.
Ba mai sha'awar shi.
Gaskiya ne.
In dai ka ce he ka tsallake wata goma, to ai ka tsallake iyaka ne. Ka kai bakin boda. An zo wurin safka ka ne ka ƙi safka.
Ka kaga ƙarshen mota.
Yawa, kana nuna ya kaga ƙarshen mota. To kaga matsala ce.
Gaskiya ne.
Eh, dan haka abin da yasa kullum abun wato ana ɗiba wasu ne ana zidda wasu, shi yasa ake ganin kamar ba su kariya. Ai kuna ganin sabbi yanzu, kuna ganin sabbin ido. Eh, bayan an zidda wasu.
Ƙwarai kuwa.
Ƙwarai kuwa.
Saboda ai su raddin nasu abun ne iri ɗaya, shi yasa ai ba zai yi ka dawama kana yin shi ba. Iyaka ahu abin da suke yi daga su ce ga ya haya masa saka ikon Allah, ka ce mai kahuri, zindiki, wannan ɗan kwangila Yahudawa ne. Su kuma jama'a kawai kullum sai ƙara ganewa suke, kullum sai ƙara ganewa suke.
Gaskiya ne.
Kaga kenan wannan abin da kake yanda ka san kana cewa ku zo ku fahimci Qur'ani.
Haka yake.
Ku zo ku fahimci Qur'ani, saboda waɗanda suka gane ba ma ta shafin mu ba, ta shafin waɗancan magauta, wallahi Allah kawai san iyakarsu.
Gaskiya ne wannan.
Saboda haka lokaci ya yi mana halinsa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.